Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan sura mai daraja, Suratul Nasr, fadar Ubangiji inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Daman saukar wannan sura yana ishara zuwa ga lokaci ya zo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai koma zuwa ga Allah. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ke cewa: fasabbih bihamdi rabbik, saboda haka yi tasbihi domin nuna godiya ga Ubangijinka, wastaghfirhu, kuma ka nemi gafararsa, ka nemi gafarar Ubangiji, domin innahu kana tawwaba, domin Ubangiji Allah ya kasance mai yawan karɓar tuba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga lokacin da wannan sura ta sauka bai taɓa gushewa ba a cikin sallarsa face yayi tasbihin nan, wanda wannan tasbihi da shi kaɗai Allah zai yaye damuwarka, damuwarki, Allah zai tabbatar muku da ni'ima, Allah zai tura mummunan ƙaddara, bala'i, musiba daga gare ka, tare da tabbatuwar ainihin ni'ima da wanzuwar aminci ga rayuwa. Wannan tasbihi shine: Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Manzo Allah ya ce bai gushe ba a cikin sallarsa, a sujuda kenan, a wajen sujuda kenan, bai gushe ba a cikin sallarsa, bai taɓa barin wannan tasbihi ba har zuwa lokacin da ya koma ga Ubangiji subhanahu wataala. Wanda muna sani da tasbihi kaɗai. Falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Falaula annahu kana minal musabbihin. Kissa ce game da Annabi Yunus alayhi salatu wassalam. Da fa can ga asali Annabi Yunus alayhi salatu wassalam bai kasance ma'abucin tasbihi ba kafin bala'in da ya same shi na fadawa teku, cikin ruwa, kifi ya zo ya haɗe shi, kifi nan ya yi ƙasa da shi underground. Da a ce kafin ya shiga wannan musiba kana bai kasance daga cikin masu tasbihi ba, da ya dawoma a cikin wannan kifi har zuwa tashin alƙiyama. Me ya tunkuɗe shi? Me ya kawo mai daga wannan mummunan ƙaddara zuwa ga kuɓuta? Tasbihi ne, tasbihi ne. Subhanaka Allahumma. To bayan mutum ya yi tasbihi nan cewa tsarki ya tabbata ga ya Ubangiji, Rabbana, ga kuma ka ce Rabbana, ya Ubangijinmu. Sannan mutum ya ce Allahumma gfirli, Rabbana wa bihamdika, ya Ubangijinmu, godiya ta tabbata gare ka. Sai ce Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta. Na san istighfari ai fallasa ta cika, ta cika ainihin wayoyinku duka, malamanmu duka sun isa muku da saƙonni, wanda istighfari da shi kaɗai bayan da za a yi ka zauna a cikin ƙunci, bayan da za a yi Ubangiji ya wahalar da kai da istighfari, bayan da za a yi Ubangiji baka cikin musiba da bala'i da istighfari. Kowa ya sani. Kuma duk lokacin da bawa ya ce ya Rab, ya Rab, ya Rab, Ubangiji zai huskanto ka ya ce ya kai bawa na, me kake so? Saltot. Idza qala al-abdu ya Rab, ya Rab, ya Rab, kafa uku, wata ruwaya kafa huɗu, Ubangiji zai huskanto ka, mala'iku za su ce maka saltot, roƙa a baka, me kake jira? Ta da fatan wannan tasbihi daga yau ɗin nan ga duk wanda wannan saƙo ya zo masa ba zai yi sakaci da shi ba, ba zai wasa da shi ba.
Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Allah ya karya maƙiyanmu. Assalamu alayka ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam.